Saboda duk in ka ga mutumin kirki a waje, to daga gida na ƙwarai ya fito. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Irin ƙalubalen da muke gani suke faruwa na lalacewan al'ummanmu a yau, galibi duk suna da alaƙa ne daga lalacewan gidaje ɗin da rashin bin irin waɗannan matakai na sunna da malam ya ambata mana ya kamata mu raya gidajenmu da su. Babu wani mutum a yau da zai iya ƙaryata irin gurɓacewan tarbiyyar da ke faruwa a cikinmu. Kuma wannan gurɓacewan tarbiyya, 'yan uwanmu ne dai suke lalata tarbiyya, ba mala'iku ba ne, ba kuma aljanu ba ne. Daga dai gidana, gidanka, daga nan suka fito. To saboda haka wannan ke nuna cewa ashe abin da ya kamata muhimmantu a kansa shine gyara waɗannan gidajen ga waɗanda sun riga sun shiga gidan auren, da kuma tattalin samar da gida na gari ga wanda bai riga ya shiga cikin gidan ba.